Ya Allahu maganin mai tsafi, ya Allahu maganin mayu. Ismul jalalati kenan. Ismul jalalati suna murtajili wanda ba tsago shi akayi ba. Suna ne kawai alamun ala zatil muqaddasati, kuma ismullahi al'azam kenan. Makomar kowane suna na Allah Tabaraka wa ta'ala, duk wani suna da Allah ya faɗe shi a cikin Alƙur'ani nasa, zaka samu wannan sunan yana haɗiye shi, shi kuma wannan sunan baya shiga duk wani suna, ba wani suna da yake ɗaukan sa. Amma zaka ji an ce huwallahu allazi la ilaha illa huwa arrahmanu arrahimu almaliku alquddus salamu almu'minu almuhaiminu alazizul jabbaru almutakabbir subhanallahi amma huwallahu alkhaliqul bari'ul musawwir lahu al-asmaul husna yusabbihu lahu ma fis samawati wal ardi. Ba za ka ji an ce huwar rahmanu Allahu kaza kaza, a'a, duk suna dai biyo bayan sa sai an faɗe shi sannan sai a faɗi sunan. Sunan da yake haɗiye kowane suna kenan. Wannan suna wato Allahu kenan. Kowane harafi ka cire kuma zai zauna. Kana cire harafi na farko zai koma lillahi ma fis samawati wa ma fil ard. Na farko Allahu la ilaha illahu. Kana cire alif zai dawo lillahi ma fis samawati wa, kana ƙara cire lami ɗin sai dawo lahu ma fis samawati. Kana ƙara cirewa hu ha ha ɗin nan zai zo huwal ladzi ja'ala lakum layla, huwal ladzi ja'ala shamsa diya'an wal qamara Nura, huwa kaza wa huwa kaza. Ya gani kowanne in ka cire zaka samu kuma yana nan a mazaunin sunansa na Allah, Allahu lillahi lahu huwa. To da haka wannan bidiyo za mu yi a maganan wannan suna ne wajen yadda yake karya tsafi. Idan abin da aka yi maka, mutane sun ce maka, malamai sun ce kamar an abu ya danganci tsafi, ma'ana an kauce hanya, ko kuma abin da ya shafi maita, kambun baka, to sai a yi maka wannan aikin insha Allah. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ma tawfiqi illa billah. Baya haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wannan adadi na ya Allahu wanda ake cewa wanjadu inji malaman hisabi, ko su ce wa najmu inji malaman hisabi. Wannan adadi 4356, to akwai sha'ani a cikinsa. To da farko dai ana rubuta shi haka, shi ya Allahu ya Allahu a rubuta shi 4356 ga wanda ake cewa mayu ko tsafi, an masa tsafi. Sannan kuma ga wanda yawwa tsafi ko maita, sannan kuma sai a zo a karanta. Wannan adadi idan ka kasa shi gida uku zai baka 1452, 1452. Saboda haka kuma wato zaka samu sunan Allah ne aka buga, adadin sunan Allah ne aka buga cikin adadin. Wato shi adadin sunan Allah 66 ne aka ƙara buga shi cikin 66, to za a ga wannan adadin ya fita. Saboda haka sai ka a zauna bayan an shanye rubutun, sai kuma a zauna a karanta wannan adadin. Ya Allahu ya Allahu ya Allahu 4356, amma zama ɗaya ake yi, ai ba wahala, zama ɗaya ake. To in an yi, in Allah da in dai tsafi ne wanda ya shafi a jiki, ya taɓa jiki, ko kuma maita da ake magana, to in Allah ya yarda za a ga bayan ta da wannan aiki. In an yi sau ɗaya yayi, in an maimaita sau uku shi ma an ƙara wa abin ƙarfi. Allah ya datar da mu. Wassalam.